Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Sirrin Mijina, littafi na 1 da 4. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 1 da 3 mun dakata ne a daidai inda da za ki yi tunani da sai ki gane da boka yana biyan buƙatar mutum da ya baki mijin aure, dan na tabbatar kina son aure. Nisawa ta yi, "Wallahi Shamsiya, daga yau na tuba, ba zan kara ba." Fiye ce ta sharɓe. Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura kawai a littafi ko na kusa da na ƙarshe ko na ƙarshe. Umman Salim, yanzu ya za mu yi? Dan Allah ku taimaka min. Wallahi Zura na da matsalar haifuwa. Kashe Amira tamkar Zura ne. Ki taimaka min dan Allah. Sai kuka take riƙe hannunta. Shamsiya ta ce, "Ke Zaliya, wani kalar magani ne za a sa wa ita yarinyar ta mutu?" Garin magani aka bata za ta saka wa yarinyar a abinci, kuma ta ce da ni sai gobe da safe za ta ba wa uban da daɗin bakin ya ɗauko mata 'yar. Ita ce in ta ce kawo ta sai ta bata abincin. Uwar kuma wai cewa bokan yayi da ta kalli mijin ta ce ka saki wancan zai sake ta. Nisawa Shamsi ta yi ta ce, "Ki shirya ke Nafisa, mu je gidan kanwar taki yanzu. Ke kuma Zaliya, kurum ki kame bakinki." Bata damu ba sai istighfari da ta soma yi. Suka fita tare cikin gaggawa, suka dire Zaliya gidansu, suka je gidan Zuhura, suka tarar tana wanka. Haka suka jira ta ta fito. Shamsiya ce da kanta ta mata bayanin komai, ta kara da cewa addu'ar da kike ce ta sanya har Allah ya matsa bakin Zaliya ta gayan, kuma ya kuma baiwa Fiye damar jin komai. Kin ga da mun ki tsayawa gidanta sai Allah ya kawo ta har fat ɗina ta ji komai. Saboda haka shiryo Amira, ki haɗo kayanki mu bar gidan salin alin kan ya dawo ya same mu mu dukufa da saukar Alkur'ani. Ni zan taya ku aniyar ta tabita, sai kuma ya daidaita mu kira mijina mu mai bayani, sannan idan dan dawowa zaki ki dawo. Ba ta yi musu ba sai godiya har da kukanta, ta bi su suka tafi. Ko da suka je fat na Zura ta sauka, Shamsiya ta ce, "Nafisa, yau kin tabbatar amin Nafisa, yau ki tabbatar kun raba dare kuna kama karatun Alkur'ani. Idan ma za ku kwana sai kun yi. Asuba kuma ana yawaita nafila da addu'o'i. Zan je da Amira, zan ba ta addu'a da kuma ruwan Alkur'ani da nake karantawa ina tofawa a rufawa, ina baiwa su Salim, ita ma daga yau shine ruwanta. Zan ma mata wani da safe. Zan yi ƙoƙari ganin yau na kwana ina mata addu'a, saboda za su iya bi wata hanyar da ba ta abinci ba. Ke Zura, mijinki ma ki saka shi a addu'a, kin ji? Don ko yana cikin tsaka mai wuya, asiri ya mamaye shi, na san halin su Zaliha." Godiya Zura ta mata, ita kuwa Fiye ta rungume ta ta ce, "Na gode sosai Umman Salim, wallahi ke alkhairi ce. Nawa kaina farin cikin zamantowa abokiyar zamanki. Allah ya jefa ki a aljannarsa madawwamiya. Lallai ki alkhairi ce a rayuwata. Sai yanzu na yarda namiji ya iya zalama. Da ni ne Abu Salim, ba zan taɓa karawa irin ki kishiya ba. Sai yanzu na ji kunyar aurar mijinki, duk da na san kaddara ne hakan. Wallahi ba zan taɓa daina miki fatan alkhairi ba, ke da zuri'arki da duka uwayen gida za su zamto nagartattu kamar ki, da an samu zaman lafiya na har abada a tsakanin kishiyoyi. Ke ce mace ta farko da na ji labarin kikan zo har cikin gidan kishiyarki da aka kawo miki ki koyar da ita girkin da mijinki ya fi so don ta riƙa burge shi ita ma. Ke ce mace ta farko da na ji na kuma ga kina gaya wa kishiyar da aka auro miki abin da mijinku ke so da wanda baya so don ta kiyaye kar su samu saɓani. Da me zan saka miki Umman Salim? Addu'ar dacewa duniya da lahira kaɗai zan miki har abada. Allah ya kara wa mijinki so da kaunarki. Anti Shamsiya, Allah ya shiryar miki da zuri'a, ya ji kan magabatanki, ya kuma baki kwanciyar hankali duniya wa lahira." Sosai Shamsiya ta ji daɗin kalaman Fiye. "Na gode Nafisa, aiki yar uwata ce har abada, bani da kamar ki, ke marainiya ce, ni ma haka. Idan muka riƙe juna za ki ga mun zamto abu ɗaya har abada." Haka ta juya zuwa fat ɗinta. Ko Zura Addu'a take mata. Safwan da dama ya ji komai a bakin Shamsiya tun a waya, gashi ya juyo komai da fiye ta ce lokacin da zai shigo gidan. Bin bayan Shamsiya yayi sai da ya gama mata wasanni, sannan ya dawo ya ce da fiye bayan sun shiga ɗaki, "Shamsiya ita ce komai nawa Nafisa. Na sani a cikin mata samun irinta sai an tona. Bana lamuntar a wulaƙanta min ita kowaye kuwa. Ba zan lamunci ganinta cikin kowane irin hali ba, saboda ita ɗin nagartacciya ce. Duk mai son zama lafiya da ni sai ya girmama min Shamsiya. Ita ce mace ta farko da na san tana tsayar da mijinta akan hanyar ibadu na samun dacewa. Ba ta nuna min ɓacin ranta ko da ran nata ya ɓaci kuwa. Tana da kawar da kai. Duk wata mace da na auro ba zan lamunci ta ci zarafin my very own ba. Zaman lafiyar mutum shine ya riƙe martabar matata Shamsiya. A yau sanda nake miki ya ninku ninkin baninkin. Na kula ke ba butulu bace, kuma za ki iya yin kwatankwacin abin da nake so tunda har kike furta kyawawan kalamai a kanta. Tun kan zaman ku ya je ko ina a tare. Ki sani ina son ki so matuka da ƙauna mai yawa, amma ba zan iya taɓa wulaƙanta matana a kanki ba, kamar yadda ba zan lamunci hakan daga gurin kowa ba. Ina son Shamsiya so mara misaltuwa. Abu ɗaya zan bar wa kaina sani shine ke ce wacce na fi so a cikinku. Kowace kuma ina son ta so mai tsanani da ƙauna mai yawa, wanda nake fatan ko a aljanna mu kasance a tare. Kar ki zata wai bana son ta ya sanya na auro ki ko kaɗan. San da nake mata ne ya bani damar kara aure saboda wani dalili da ba sai ma kin sani ba. Allah ya miki albarka Nafisa. Ke ɗin nan na gano ta daban ce, ke ma naki ɓangaren." Rungume shi ta yi, ta fahimci zancensa dum. Namijin da ya ajiye mace kamar Shamsiya dole ya mata biyayya ko baya so, saboda yadda take nuna tsantsar kaunarta ga addininta da soyayyar da take wa mutum. Allah sarki, wannan kenan. Masu saurare na, kada ku manta ba a cikin labarin da muke mai suna Sirrin Mijina, littafi na ƙarshe, littafin da ya samu rubutu daga Bili Galadanci ne ko Dan Salma ke karanto muku shi. Nake cewa ku mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Haka suka dukufa da addu'a da karatun Alkur'ani mai girma cikin wannan daren. Shi kuwa Hisham shi da Sa'ade ba su ma san ba sa gidan ba, kasancewar ba su damu da su ba. Sai washe gari dan kanshi tun da ya dawo masallacin asuba ya ji baki ɗaya jikinsa wani iri tamkar ba shi ba. Kai tsaye part ɗinsu ya wuce domin ya duba ta. Abin mamaki ba ta nan da asubar fari. To ina ta fita? Kai, ba inda Zura za ta je yanzu, sai dai ko idan ba a gidan ta kwana ba. Hankalinsa ne ya tashi, ya shiga cikin gidan Sa'ade, ya ɗauki phone ɗinsa ya fito waje, ya yi ta kiran ta a wayarta a kashe, amma ya yi ta kiran wayarta a kashe. Wannan ya sanya ya juya akalar kiran wayar tashi zuwa ga Jalil. "Aboki, aboki, Zura fa bata gidanta. Yanzu na dawo asuba na duba bata nan, kuma ga motar ta anan dama." Jalil cike yake da takaicin shi ya ce a fusace, "Duk inda ka kai damun kanwa, wallahi ka nemo ta. Ka sanya yarinya a rigima, baka kwana a gunta, baka cin abincinta, baka yi mata magana, baka hidimar da ya dace ka yi dan ka auro wata. Kana gani kamar Allah zai barka ne? Wallahi sai ka raina wayanka. Muna duniyar nan baka ko jin kunyar Allah ka zamto mai hofintar da haƙoƙin matarka. Ni ina gidana, ka je gidanmu ka duba ta. Wallahi duk inda take sai ka nemo ta, ko na tona asirinka." Wata iska mai zafi ya ja ya furzar, ya kashe wayar ba tare da ya ce kala ba. Kina motarsa ya koma ya zara, sannan a lokacin masu Ade har ta koma baccinta. Ya nufi gidan nasu Zura. Ko da ya je, Jalal ya riga shi isa, suna tsaye tare da Daɗi sun yi jungum jungum. Karasawa yayi ya gaisa da su, amma sai ya kasa magana. "Hisham, menene ya faru har Zura ta bar gidanka baka sani ba? Gashi mu nan bata zo mana ba. Mun kikkira gidan 'yan uwanta da 'yan uwanmu, mun kikkira gidan 'yan uwa Da muke saka ran za ta je bata je ba. Tukunna ma menene musabbabin barinta gidan, kuma yaushe ta tafi? Rikicewa Hisham yayi, abubuwa na ta dawo masa. Ya kwana biyu bai sanya Zura a idansa ba, ba zai ce gasan da ta bar gidan ba. Tun ranar da ya je mata da alkawarin gidan zai kwana bai kara komawa ba, sai yaushe ta bar, to yaushe ta bar gidan? Jalil ne ya ce, "Ka yi shiru ko dukanta ka kuma yi?" Ɗagowa ya yi, "Duka ba halina ba ne wallahi, kuma ka san, kuma kai ma ka san wannan." Tsaki Jalal ya dira, "Amma ai san da ka so shaye-shayenka ka da keta, ko kana zaton ba mu sani ba ne?" Ya ji takaicin maganar, amma sai ya ce, "Na kwana biyu ban ganta ba, ban san yaushe ta tafi ba. Yau da asuba ne na je na gabata nan a part ɗinta a rufe. Na yi amfani da nawa key na shiga, na tarar bata nan tun da asuba, alamun ba ma a gidan ta kwana ba kenan." Wani takaici ne ya taso wa Jalal da Dadi. "Kwana biyu matarka?" Dadi ya faɗa yana kallonsa. Sadda kansa kasa yayi yana mai jin kunyar abin da ya aikata. Suna nan tsaye sai ga wayar Nafisa tana kiran Dadi. Kaucewa yayi daga gunsu, kirjinsa na dokawa, kar ita ma a ce ta soma da matsala wannan kiran sassafe haka. "Assalamu alaikum," shine abin da ya furta bayan ya ɗaga wayar. "Amin alaikum salam Dadi, barka da safiya. Nafisa, kina lafiya? Yayi mai gidan naki?" Murmushi tai tamkar yana gabanta. "Yana nan lafiya lau Dadi, gashi nan ma ya ce a gaida ka." "Masha Allahu, ki ce ina amsawa, ni ma ina gaida shi." "Dadi, dama na ce barin sanar da ku Zura tana gidana tun jiya. Wata matsala ce mai girman gaske ta taso da ya sanya dole ta zo nan ɗin, amma ba ma so mijinta ya san tana nan ɗin. An jima insha Allahu ni da dokta za mu zo mu maka bayani dalla-dalla." Wata ajiyar zuciya ya dire da har sai da ta juyo ta jiyo shi. "Alhamdulillah, dama muna kan neman ta, ga mijinta can ma ya zo neman ta a gida, amma tunda haka ne ba zan ma gaya masa ba. Ina da meeting 11 na safe, sai ku zo da wuri." Godiya sosai ta masa, suka yi sallama, ya koma gunsu Hisham. Sallama kurum ya musu ya shige abin shi. Shi da Jalal sun jima suna musayar yawo tukunnan ya wuce. Shi ma bai koma gidan ba, gidan shi ya nufa cikin rudani. Hisham ma gidan shi ya juya, zuciyarsa tana masa suya sosai. Ya rasa me ya zo kansa. Zuran shi ce bai gani ba har na tsawon kwanaki, kuma bai neme ta ba. Tukunnan ma me ya zo kansa nawa Zura kishiya, kuma kishiyar ma yar masifa Sa'adi. To wai shin ma ina hankalinsa ya je ne? Ina maman shi da kanwar shi da suka zuba mar ido ya wulaƙanta zuransa? Ina Ummi, ‘yarsa da yake so kamar ransa, ya hofantar har haka? Kai tsaye wanka yayi ya kwanta ya limshe ido tamkar mai baccin ranshi a matuƙar ɓace. Haka har Sa'ade ta je ta gama haɗa makircinta ta dawo tana tashinsa. Lukin suka jiyo ta juyo don ta buɗe, dama ta zo tashinsa ne su ci abinci. Tana buɗe ƙofar ta ga kaninta, ta ga kannanta Maryama Auta, Zuwaira da Khalid. Baki ta sake da mamakin ganinsu da safiya haka. Ta ce da su, "Lafiyar ku kuwa?" Auta ce ta cafe, "Hajjaju ba ta da lafiya, kuma Adda Zuzu wai ba za ta mana girki ba, shine ya Lawal zai je aiki, muka ce dire mu anan." Janye musu ta yi, "Ban girka da ku ba, da na dafa makaroni ne a zuwan, ba zan yi girkin rana ba." Mai kyau ce ta wuce tana tsaki, dama ba ta da kunya. Zuzu mai kyau haka ake kiranta saboda kyawunta gadiri. Maryama Auta ta ce, "Ke fa Adda Zuzu kina da matsala, ya zaki wa Adda tsaki?" Babu wanda ya kula ta, suka yi ciki ga baki ɗayansu. Ita kuwa ta wuce ciki, ganin yana ban ɗaki ya sanya ta zauna tana zaman jiransa ya fito su je cin abincin. Gashi ta matsu ya zo ya ɗauko Ummi saboda ta shirya kashe tan yau, har ta soma shirin hakan ma. Yana fitowa ta shagwabe, "Wai ni kam baby, haka za mu zauna Ummi bata sanni ba? Dan Allah ka ɗauko ta mu yi kari a tare yau." Kallanta yayi, "Ummi da babarta sun tafi yaji, ban san inda suka je ba. Na bincika har gidansu ba ta can, ga alama bata kwana a gidan ba." Zaro ido ta yi kamar wacce aka ce wa mutuwa akai. "To ka je ka duba su mana, baka ce komai ba."
Amin, to ka je ka duba su mana. Bai ce komai ba, yayi gaba ta bi bayansa. Ware idanunta ta yi ganin plate da ta ware wa Ummi ta bata da garin maganin a zuwan ta zuba mata abincin a ciki yanda ba za a gane ba ko a zargi wani abin. A hannun Maryama ta zuba makoronin, ta saka mata miya, ta motsa gefe, sai faman aika saƙon lomomi take cikin kwanciyar hankalinta. Da gudu ta rugo ta roƙo mata hannu.
Me yasa zaki ci abinci a wannan plate ɗin?
Guba ne fa a ciki. Babu wanda ya baiwa zancenta muhimmanci saboda sun zata tsorata Maryam take ganin tana ci kamar mai yunwa, har Hisham bai baiwa maganar muhimmanci ba. Tsaki tai ta wuce kicin da plate a hannunta. Ita kuwa Maryama ta juya akalar cokalinta zuwa plate na Khalid, suka ci gaba da cin abincin a tare. A kicin sai gumi take haɗawa tana dannawa Hajjaju kira, ba ta ɗaga ba. Tana nan har duk suka gama cin abincin. Hisham ne ya kwalla mata kira, ta fito. Dole sai gumi take tana kallon Maryama a tsaitsaye take cin abincin. Hisham ne da ya gama ya miƙe domin ɗauko lemu a firij da ke kicin. Idan shi ne ya dire akan magen gidan da ke kwance, wani baki na fita a cikinta. Idanta ma ya yi baki, gata a kusa da plate ɗin da Sa'ade ta dire. Kafarsa ya sanya ya ɗan shure magen, nan ya gano cewa ta mace. Dokawa ya ɗauki abincin ya shinshina, bai gane komai ba. Fitowa ya yi ya tarar da Sa'ade da kannanta suna ci, ya bi bayanta a ɗakinta, ya jiyo ta tana gaya wa Zuwaira mai kyau. Zuwaira, wallahi da matsala, magani na karɓo gun boka mai wankan maniyi dan na saka wa 'yar Hisham ɗin nan a abinci ta ci ta mutu. Shine na haɗa plate ɗin da shi, har shi yasa na haɗa plate ɗin da shi kar a zarge ni a zuwan a gaban ubanta zan zuba. Kin ga ba zargi. Sai na motsa mata, wai shine fa yarinyar da yake cewa wai bata nan. Saurin da nake na ɗauki plate ɗin shine na tarar Maryama tana cin abincin a plate ɗin. Zara ido Zuwaira ta yi, ta zabura suka kalli Maryama har Khalid. Ita kan bata ma jiyo su ba, sai wasanta da take da wayar Zuzu tana buga game. Dafe kai Hisham yayi da ya jiyo komai tamkar mafarki. Suna tsakiya da alheni Maryama ta kwalla kara da ta janyo hankalin har Hisham gare ta, ya afka ɗakin da gudunsa. Kanta suka yi su duka, sai murƙusu su take suna kallo har ta shure, babu wanda ya iya taɓuka wani abin har Hisham sai da ta daina motsi sannan suka yi kanta. Hisham ya jijjiga ta amma ina sam ba ta motsi. Kallon shi ya maida gun Sa'ade ya ce, kin yi kisa Sa'ade, ban san ba kya sona ba sai yanzu wallahi. To na sake ki saki biyu, kuma wallahi sai na kirawo police yanzu nan su tafi da ke. Kuka ta saka ta soma rantse-rantse akan zai mata sharri. Ya ce, ina jiyo ki wallahi, kina gaya wasu Ummi kike so ki kashe, Allah ya tseratar da ita, kika kashe kanwarki. Kuka ta saka sosai tana rokan shi a rufe maganar kuma ya mayar da auren shi. Juyawa yayi domin kiran police, ya kira Daddy. A lokacin shi kuwa yana tare da su Zura yana jin komai. Aikam ya gaya musu mai Hisham ya sanar masa, suka tabbatar Allah ne ya tseratar da ita. Police ya kira. Cikin mintuna da ba su wuce 30 ba sai ga sunan suka iso tare da su Zura har ma da wannan kawar ta Sa'ade. Haka aka dinga case har kotu. Maganar a can dai aka yanke wa Sa'ade hukuncin ɗaurin rai da rai, aka kuma tirsasa Zaliha da ta raka ta gumboka. Aka ce ta raka police gumbokan, aka je shi ma aka kama shi aka garkame shi. Fiye da Safwan da Shamsiya su ne suka shige gaba gaba gurin ganin sun samo daidaito a tsakanin Hisham da Zura, inda suka dawo rayuwarsu mai tsafta cikin aminci. Momi da Daddy sun ga halacci a gurin Nafisa na sosai da sosai, sun sanya musu albarka ita da Shamsiya ba adadi. A falo Safwan yake zaune da Shamsiya yana mata tsifa, ta ɗaura kanta a saman cinyarsa, shi kuwa yana mata tsifar a hankali wai kar ta ji zafi. Cikin zolaya ya ce, "Very on sumar kin nan
Yayi datti sosai, duk kin gama ɓata min jikina da kuran. Turo baki ta yi a shagwabe, "Haba Abulkhair, ni yaushe dududu na wanke kan? Last week fa ka wanken kuma aka min kitso. Dama babu wanda ya kai ka hango dattin suma ai." Murmushi yayi, Allah dai ya sa ga zahiri nan duk jikina dattin kanki ne. Ni mu je na wanke miki, ke kuma ki mun wanka, ki wanke min dattin da kika jona min. Bata kula shi ba dai har ya kammala mata tsifar suka je ya wanke ya busar mata da hand dryer, sai tsokanar ta yake wai mai dattin kai. Idan da sabo kuma ta saba da tsokanar da yake yawan mata, halinsa ne neman magana. Sai da ya ɗaura mata gashin da ribbon ya feshe da turarukan kai, sannan ya ce, "Mu je ki mun wanka ko?" Dama jiran shi take, ta kwasa a guje akan ba za ta yi wankan ba, ta nufi hanyar waje. Bin bayan ta yayi da gudun shi ma suka dinga gudu har suka dangana waje suna dariya. A can suka haɗu da Nafisa ta riƙe Shamsiya tana dariya. "Umman Salim, menene?" Ƙoƙarin kwacewa take. "Sake ni, kar ya cafke ni. Allah ba zan ba." Kan si wani yunkuri ya karaso yana ƙoƙarin riƙe Shamsiya bayan fiye ta koma tana kyalkyala dariya, ita kuwa ta tattare shi da hannayenta. "Ya Safwan, me haka? Me ta maka?" Dariya suke su dukansu suna haki. "Bauta ta saka ni fa, kuma shine ita ba za ta yi ba. Dattin kanta ta barbaɗe ni da shi, shine nace sai ta min wanka ta cire min dattin, wai ba za ta yi ba." Dariya sosai ya baiwa Fiye jin wannan abin. "Sai ka ce yara shine suke gudu haka? To ka je kai da kanka mana, antina ba za ta wani cire maka datti ba." Hannunsa ya janyo, hannu ya sa ya janye Nafisa yana ƙoƙarin damƙo Shamsiya, suka juya a guje zuwa part ɗin Fiye. Dukkaninsu a falo suka zube suna mayar da numfashi. Rankwashi Safwan ya kai wa Fiye. "Ke ga mai anti ko zaki fanshe ta ne? Dan ni yau dole sai an cire min dattin da ke jikina. Idan ba haka ba sai dai kowace ta riƙa zuwa salon, na daina muku gyaran gashi." Dariya suka saka masa su dukansu. "Muna da komai na gyaran gashi a gidan nan, kaga idan ma ka ce ka daina mana sai na mata, ita ma ta min. Ni da Allah ya baiwa yar uwa kyauta." Shamsiya ta faɗa tana dariyar mugunta. Fiye ta masa gwalo ita kuma. Ƙofa yayi ya miƙe da sauri, Shamsiya ta sha gabansa. "Wasa nake maka, mu je na maka shikenan." Burga Fiye suka yi, ta ce lallai ga inda ake zuba love ko a gaban waye, tunda suka zama free da ni, ni kuwa me zai saka na ji haushi? Ni ma in ware kawai a dama da ni. Kan wani yayi magana ya ce, "Ke kuma Nafisa, tunda kika zugata sai ki zo ki shafa min mai. Idan ta gama saɓe ni, ni ba zan hakura ba sai an min yanda nake so." Dariya suka saka su biyu. "Wanka ne kawai ba za mu maka a tare ba, amma don wannan ai mai sauƙi ne, mu je." Haka suka ɗunguma sai da kowace ta mai abin da yake so, sannan ya ce, "Ku bar little wurin so Anti Amra, ku shirya mu je yawo. Kafin 6 mu bi mu ɗauki yara a Islamiyya ko?" Tsalle Fiye ta daka tana murna za su je chilling. Shamsi yana dariya ta ce, "Abulkair, ina za mu je?" "Season 7 za mu je, daga nan mu je Tenten, idan mun ɗauko mu kai su Hovalla su sha ice cream." Rungumarsa suka yi su duka saboda mijinsu mutum ne mai son ɗawainiya. Season 7 suka fara zuwa, a can suka ci samosa da kuma meat pie da sinasir mai daɗin gaske. Bayan nan suka je Tintin siyan shawarma. Kan su juya tarbiyya ɗaukar yara daga Islamiyya. Daga can suka wuce Havilla shan ice cream. Tunda suka baro makarantar yara zuciyar Fiye ke tashi sosai. Ta rasa nutsuwarta ga baki ɗaya, ga kuma ciwon ciki da ya mata dirar mikiya kai tsaye. Haka take ta murkususu tana yatsuna fuska. Ice cream ɗin ma ta gagara sha. Shamsiya ce ta fahimci hakan. "Fiye, ko shine miki yawa kike wa ice cream yanga?" Murmushi ta kakalo. Sannan ta ce, "Ciye-ciyen da muka yi ne ya sa cikina ya cika. Bana tunanin ice cream ɗin nan yana da kwarin shiga a cikina, sai dai ko an jima. Sai na je da shi gida.
Yanayinta kaɗai ya isa ya nuna ma cewar akwai abin da ke damunta, amma sai Shamsiya ta yi shiru gudun kada ta kure ta da yawan tambayoyi. Haka suka je gida, jifa jifa takan jefo bakinta a cikin zancensu har suka isa gidan. Sallar magariba suka yi, suka jira isha'i suka yi. Yau ba za su ci abinci ba, an yi 'yan ciye-ciye a tsaitsaye. Ta musu sallama ta wuce fat ɗinta. Shi da kansa Safwan ya kula kamar akwai abin da ke damunta. Bai dai magana ba ne gudun kar Shamsiya ta kawo wani abin a ranta. Kwanciya ta yi a ɗakinta, cikinta yana jujjuya mata. Ta sani wannan abin, wannan uban ciye-ciyen da ta yi ne ya saka ta wannan ciwon cikin. Ita ma dai da ta sani da bata yi ba. Haka dai ta yi ta juyi har 12 ta gota. Zuwa ƙarfe 3 na dare kuwa ta soma murkususu ita ɗaya a ɗaki, sai kuka take tana yarfe hannayenta. Haka ta yi ta fama har kusan asuba. Tana so ta yi sallah amma ta gagara tashi. A haka har gari ya waye. Dama ranar Monday ce, har ƙarfe 7:30 bata fito ba ya sanya Anti Amra shiga ta bincika, saboda ta sani idan ta tashi sallar asuba ba ta komawa bacci, kuma ta dinga ayyuka kenan saboda kasancewarta mai yawan son aiki da asalin tsafta. A kwance ta tadda ita shame-shame a kasa, ba ta ko iya motsi saboda galabaita, sai numfarfashi da take saukewa da sauri-sauri. Da azama Amra ta yi kanta. "Nafisa, lafiya? Me yake daminki?" Da kyar ta ɗago kanta ta kalle ta tace, "Anti Amra, cikina ne yake mun ciwo sosai, ban yi bacci ba tun jiya." "Subhanallahi, shine kuma baki faɗa ba? Ai da ko waya kin yi ko ki same ni a ɗakina." Kasa magana ta yi. Amra ta juya da zummar kiran Shamsiya, a can suka haɗu da ita tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. "Na zo duba Nafisa ne, na ga ta 8 saura kwata amma bata fito ba, har yara sun wuce school bata zo ba. Bata da lafiya ne, ta ce da ni bata yi bacci ba, ciwon ciki take ta fama da shi." "Subhanallahi, bata yi magana ba kuma? Mu je na duba ta." Ganin ta galabaita ya sanya ta kiran Safuwan. A ruɗe ya zo ganinta, a ruɗe ya zo gunta, ya ɗaga ta ya ce, "Ciwon ciki dai wannan kurum? Kina gudawa ne ko kina amai?" Girgiza masa kanta ta yi alamar ko ɗaya. Taɓa cikin yayi bayan ya ɗage rigar baccin da ke jikinta, ya sanya hannun shi ya ja fatar cikin nata sosai, ta bashi tausayi, ya ce da Shamsiya, "Very on, ina ga sai mun je asibiti fa." Langobar da kai ta yi alamar tausayi. "Bari na sanyo hijabi na mana sai makama ta, na ga alama ba za ta iya tashi ba." Hakan kuwa aka yi, tare suka kai ta, sai sannu suke mata. A can aka yi 'yan gwaje-gwaje da za a yi, ba a gane komai ba. Kurum an ba ta maganin ciwon ciki haɗi da tea mai kauri saboda ba komai a cikinta. Shan tea ke da wuya ta soma kwarara amai kamar ba gobe. Shamsiya duk sai ta ruɗe har da kukanta. Safwan ma da hajiyarsa da Zura duk suna wurin, har Anti Angel, kuma kowa hankalinsa ya tashi. Haka suka dinga mata sannu, amma aman sai ya lafa. Amma aman maimakon ya lafa sai ya taso, tun tana iya yunkurin yi har ta kasa, a kwance ma yi take yi. Safwan sai yau ya tabbatar wa kansa yana wa Fiye sanda baya wa rayuwar shi, saboda ya sha ganin patient suna ciwo fiye da nata, wasu ma su rasu a hannun shi, amma Shamsiyya ce kawai ke saka shi kuka idan ya ga tana ciwo. Haka sai gashi yana wa Fiye ma wannan kukan. Ya tabbatar duk wanda ya wa irin san da ya je kusa da na Shamsiya, to ko tabbas yana matakar sansa. Baya ji baccin mahaifiyarsa ko kannansa yana wa san da yake wa Shamsiya a rayuwa. Lalle yana ganin wannan san da yake wa Fiye baya rasa nasaba da tsananin girmamawar da take wa Shamsiya. Shi kam duk wani masoyin Shamsiya masoyinsa ne na hakika kuwa. Haka aka yi ta fama a kwana 2 asibiti, ana ta fama da amai mai tsanani da ciwon ciki. Sai daga bisani dai Shamsiya ta dace da Safwan. "Abulkhair, wai ni kam duk wannan gwaje-gwaje da ake yi, an wa Nafisa gwajin ciki ne? Ciwo ne haka ba kakkautawa, yarinya sai wahala take yi, duk ta yi farau da ita, ta yi fari." Jinjina kansa ya yi. "Nafisa fa watan aurenta 2, wannan ne na uku. Ta ce da ni ko batan wata ba ta taɓa yi ba. Ba na tunanin ciki ne da ita." Mamakin shi ya sa ta riƙe baki. "Ka sani ko rabo ne babu tsakaninta da mazan sai a wurinka? Ka ji min kai fa baby. Kama daina wannan maganar, aje a yi gwajin kawai a mata hoto."
Bai musa ba aka je aka yi mata hoton, nan take kuwa sai ga ciki sati 13 har da kwana 2. Ka ji min kai fa baby. Daina wannan maganar, a je a yi gwajin kawai a mata hoto. Bai musa ba aka je aka yi mata hoton, a nan take kuwa sai ga ciki sati 13 har da kwana 2. Mamakin duniya ya kama Shamsiya, ko kaɗan cikin Nafisa bai taso ba ko ta yi wani alama na mai ciki ko wannan ciwon cikin, watakil ta ce wani abin ne da ya taɓa cikin da ba za ma a gane ba. Murna a wurin Shamsiya ba a magana, Allah ya sanya mata son yara, gashi ita ma yanda kaddarar ta zo za ma mu iya cewa ta fi Safuwa murna da muzumuɗi. Ko fiye ta sha mamakin jin tana da ciki saboda babu wani abu da ya nuna mata alamar hakan. Idan ma cikin ne a kirganta bata kwana 2 a gidan ba ta same shi. Allah sarki, haka dai aka yi ta murna. 3 week a asibiti kan ta dawo normal aka sallame ta. Haka suka koma gida cike da ƙaunar juna, suka ci gaba da renon cikinta har ya isa haifuwa. Allah ya sauke ta lafiya, ta samu baby girl, kowa ya yi farin ciki. Ranar suna aka saka ma yarinyar Shamsiya. Ga shi dama Safwan ya hana wa Fiye komawa wankan gida. Shamsiya ce ta yi ruwa ta yi tsaki ta kula da Fiye tsakaninta da Allah har ta yi 40. Kayan gyara kuwa ko uwar da ta haife ta iyaka kenan, babu kisa haka ta gyara wa Safwan matarsa ta dawo sabuwa fil. Fiye har kunya take ji, ko a tarihi bata taɓa jin mace irin Shamsiya, ga riƙon addini ga kuma riƙon amana. Tana biki amma kunna mata karatun Alkur'ani take kullum. A cewarta idan baka da tsarki kowane mugun abu ko iska zai iya cin galaba a kanka. Haka kuma ba ta bari ta zauna sai tana tasbihi, tana istighfari da salatin annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta koyar da ita abubuwan addini da bata san da su ba, ta nuna mata miƙa wa Allah al'amura da komai. Kai, Shamsiyya lalle yar aljanna ce, tana daga cikin mata mafi alkhairi a duniya. Sai ka jera mata 1000 baka cire irin ta ɗaya ba. Allah ya bamu ikon zamtowa irinta, ya sanya mu zamto masu addini da alkhairi a rayuwa. Zura da Fiye dama dukkanin 'yan gidan sun zama abu ɗaya, komai ya wuce a wurinsu kamar ba a yi ba. A nan zan dakatar da alkalami na, zan dire tsinin bakina ya huta. Ina fatan abin da muka faɗa a daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya sanya da ni da ku da mu baki ɗaya da abin da na faɗa alkhairin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aikata shi, sharin da ke ciki Allah ya mantar da mu shi. Allah ya baiwa duk wani gida mai mata fiye da ɗaya zaman lafiya mai ɗorewa da ƙaunar junansu. Amin ya Allah. Ina mai matuƙar godiya ga ɗimbin masoyana. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar mana zumunci da ƙauna. Amin summa amin. Ɗan Salma nake muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu da ku a wani sabon labarin nawa mai taken Tsiya da Wasali. Naku Ɗan Salma, ku huta lafiya. Sai ruwa ake mana, za ku ji wannan ɗin sai a hankali. Ku dai jure ku ji shi a haka. Ku huta lafiya.